Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 63 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda attajiri Sha'aran ya dubi Muhsin cikin nutsuwa ya ce, ya kai Muhsin, kai sani cewa na daɗe ina jiran zuwan wannan rana da za ka zo har nan domin cika wani babban buri nawa. Da farko dai ina so ka sani cewa bokana ya bani labarin rayuwarka kaf da ta abokan tafiyarka da yadda ka yi yunƙurin kashe Nusubul Ashman domin ka mallaki Gimbiya Ramlatul Auliya, kuma ka mallaki wannan dukiya wacce Sarki Baharul Zaman ya alƙawarin baku muddin kun kawo masa maganin da zai warkar da ciwon hannunsa. A ƙarshe sai gashi ka rasa wannan dukiya kuma ka rasa Gimbiya Ramlatul Auliya. Zan iya taimaka maka ka samu dukiyar da tafi gaba ɗayan dukiyar Sarki Baharul Zaman, kuma zan iya mallaka maka ‘'yata Jalila wacce ta ninka Gimbiya Ramlatul Auliya kyau da kyawun sura sau uku. Amma sai idan ka cika mini nawa burin. Ka sani cewa babu wata ni'ima da ban samu ba a wannan duniya face abu guda ɗaya, kuma ba komai bane face karagar mulkin birnin Sin. Na sami suna da ɗaukaka kuma na tara dukiya irin wacce ban san iyakar adadinta ba. Babu irin matsayin da ba zan iya siya ba a ƙasar nan, amma na rasa hanyar da zan bi na haye karagar mulkin wannan birni, kasancewar ni ba ahalin sarautar ba ne. Bisa bincike da na yi ya nuna mini cewa wannan abokin tafiya taka, wato jarumi Nusubul Ashman, zai iya sauya addinin ƙasar nan, wanda hakan ne kaɗai damar da za a samu a sauke Sarki Bahar Zaman daga kan karagarsa. Amma dole sai jarumi Nusubul Ashman ya samu haɗin kan mutane uku daga cikin ƙasar nan. Ni ɗin nan ina daga cikin mutanen uku, ragowar biyun su ne attajiri Bilyan Ibn Sauruf, shugaban fataken wannan nahiya gaba ɗaya, wanda ni da shi ba ma ga maciji. Mutum na biyu kuwa shine Himaru Ibn Zainur, masana harkokin siyasa kuma masanin tarihin masarautu, ƙasashe da birane da kuma uwa uba hangen nesa. Tsakanin attajiri Bilyam da Himaru Ibn Zainur akwai fahimtar juna, amma kuma suna tsoro da shakkar junansu, saboda kowannensu ba shi da amana da gaskiya. Dukkaninmu mu ukun nan babu abin da muke so sama da hawa karagar mulkin sarki birnin Sin. Shi kan Sarki Baharul Zaman ya san muradinmu, amma saboda ya san cewa muddin yana raye a doron ƙasa ɗayanmu ba zai taɓa cika burinsa ba, shi ya sa bai damu ba. Fargabarsa kawai ita ce idan ya mutu ba za mu bar ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ta gaje shi ba. Ka sani cewa duk mu ukun nan ba ma ƙaunar addinin Musulunci da Musulmi, kuma mun tsane su kamar yadda muka tsane mutuwarmu. Amma bincike ya nuna lallai sai Nusubul Ashman ya samu nasarar kafa tutar addininsa na Musulunci a wannan nahiya. Babu wadda zai iya hallaka jarumi Nusubul Ashman har ya karɓe karagar mulkin birnin Sin face kai kaɗai. A cikin madubin tsafin bokana ya nuna mini wannan al'amari. Ba wai da ƙarfin dantse za ka samu wannan nasara ba ko da ƙarfin yaƙi ba, face da tsantsar yaudara gami da cin amana irin wacce kai masa a baya. Ni ba na son mayaudari, mace amana da mara gaskiya, amma akan wannan karagar mulki da nake son na mallaka zan iya yin haka. Ko da attajiri Sha'aran ya zo na a jawabinsa, sai Muhsin ya dube shi cikin alamun tsananin mamaki ya ce, ta yaya kake zaton cewa jarumi Nusubul Ashman zai sake aminta da ni har na samu damar da zan iya yaudararsa ko na ci amanarsa? Ka sani cewa ko da zan rasa rayuwata, duk abin da ka umarce ni da yi sai na yi shi, ko da kuwa zan mallaki ‘'yarka Jalila na tsawon sa'a guda kacal. Sa'ad da attajiri Sha'aran ya ji wannan batu na Muhsin, sai ya ƙyalƙyale ya dariya, sannan ya ce, ai su ma abota addinin Musulunci idan ka nuna musu cewa za ka karɓi addinin su tare kuma da nuna nadamarka kan abin da ka aikata musu, to za su yafe maka duk laifin da ka yi musu, komai girmansa da muninsa. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Muhsin, ya girgiza kai yana mai cewa tabbas wannan halayyar Nusubul Ashman ce. Tunda attajiri Sha'aran ya fara wannan jawabi, Jalila bata ce ufan ba, kuma fuskar ta a murtuke take, babu annuri ko kaɗan a cikinta, alamar cewa ba ta goyon bayan wannan ra'ayi na mahaifinta attajiri Sha'aran da kuma burinsa. Wannan shine abin da ya faru ga Muhsin bayan ya gudu daga cikin babban birnin Sin ya isa wani birni mai suna Jalsim. Al'amarin Sarki Bahar Zaman kuwa har ya isa cikin turakarsa ransa a ɓace yake, kuma zuciyarsa ta farfasa take yi kamar za ta ƙone saboda tsananin baƙin ciki.
Kai saboda tsananin fushi ma likitansa da ya zo zai sa masa magani a jikin raunukan da ke jikinsa, daka masa tsawa ya kore shi. Nan fa ya kama kai kawo a cikin turakar tasa, ya kasa zaune ko tsaye. Abu na farko da ya masifar bakanta masa zuciya ya sa ta tafarfasa shine yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ta karɓa addinin Musulunci. Abu na biyu kuwa shine kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.